Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 38 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. So kamar yadda na saba faɗa, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin har muka gama wannan course ɗin, Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So wannan shine part 38. In baka kalla daga part 1 zuwa wannan part ɗin ba, ka duba wato ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist na wannan course ɗin. Kai ƙoƙari ka wato duba playlist ɗin from part 1 har zuwa wannan part ɗin so da ka san ina muke zuwa. So a taƙaice, a previous part mun yi bayani sosai game da abin da ake kira wato support and resistance. Mun san menene support and resistance, mun san market structure, makamancin haka. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da abin da ake kira breakout da kuma fake out. Ta yaya za ka yi trading breakout, kuma ta yaya za ka yi avoiding fake out? Menene ma breakout tukun, sannan me amfanin breakout? Breakout da fake out suna da amfani sosai ka san su matuƙar za ka yi trading support and resistance ko kuma za ka yi trading trend line ko makamancin haka. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da breakout da kuma fake out. Ka san breakout, ka san fake out. Ina fatan kuna fahimta na. So a taƙaice kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, menene breakout, sannan kuma menene wato fake out? So bari in shiga slide mu duba mu gani. So kamar yadda kuke gani, breakout and fake out are key event in technical analysis. Kamar yadda kuka sani, breakout da fake out abu ne wanda in har kana trading, wato kana using technical analysis, kana analyzing market, dole dole ya kamata ce ka iya wato sanin menene breakout, ko kuma ka iya identifying, ka iya gano breakout, sannan kuma ka iya bambantawa tsakanin breakout da kuma fake out. Ina fatan kun gane, matuƙar kana so ka yi trading kuma kana technical analysis. So breakout wato yana faruwa ne yayin da market yayi breaking either above resistance ko kuma yayi breaking below support, ko kuma yayi breaking above your trend line ko kuma below your trend line. Ina fatan kun gane me nake cewa. So wannan shine ake kira breakout. Shi kuma fake out abu ne wanda yake wato yana faruwa ne yanda dai breakout yake, amma shi wannan yanda dai ka ji an ce fake, duk wani abu da aka ce ma fake ne, me ake nufi? Ana nufin cewa wannan abun ba mai kyau ba ne ko? So haka zalika fake out. Shi breakout, idan market yayi breaking support naka ko kuma yayi breaking resistance naka, ka samu abin da ake kira breakout. Fake out kuma market zai breaking support ko kuma yayi breaking resistance, amma kuma zai koma inda ya fito. Ban san ko kun gane magana na ba, kar ku damu, za ku gane in Allah ya yarda. So a taƙaice dai kenan, but in summary, bari mu duba menene breakout kamin mu je ga menene wato fake out. Bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato abun nan namu. Bari mu shiga kai tsaye zuwa ga me ake kiran shi, wato chart namu, kamar yadda kuke gani. To yanzu bari mu je 4 hours time frame saboda mu fahimci abun nan sosai. Bari mu je 4 hours time frame. Ina so ku fahimci menene breakout tukun. Kamin mu duba shi a chart, bari mu yi creating breakout da kanmu. So kamar yadda na gaya muku, breakout shine lokacin da market yayi breaking above your support ko kuma yayi breaking below your support ko kuma above your resistance, ko kuma yayi breaking upper trend line naka ko kuma lower trend line naka. Me nake nufi a nan? So bari mu nuna muku ku gani. Amma kamin na nuna muku, ina so ku fahimta cewa breakout, wato muna magana kan breakout tukun. Breakout iri biyu ne: akwai bullish breakout, akwai bearish breakout. So duka kuma za ku fahimce su yanzu. Yanzu bari in ɗauki abun nan ɗina, trend line. Bari mu ƙaddara nan shine wato resistance ɗinmu. Nan shine resistance, sai mu duba kuma nan shine wato support namu. Ga support, ga resistance namu. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. Yanzu bari mu ɗauki part mu sa support and resistance namu. Yanzu za mu ƙaddara nan shine support namu, nan resistance, haka ne? Market ya sake dawowa support, ya sake komawa resistance. Idan ya dawo support, ya sake komawa resistance. So bari mu bar shi haka. Yanzu kun ga based on this muna da valid support and resistance. Haka abin yake? Based on this muna da valid support and resistance. So menene breakout a nan? Mun riga mun san cewa idan kana trading support and resistance, abin da zaka ta lura shine yayin da market ya taɓa ma wannan trend line ko kuma ya taɓa ma wannan resistance naka, me zaka yi? Zaka yi sell. Idan ya dawo ya taɓa ma wato support naka, me zaka yi? Zaka yi buy. Idan ya dawo ya taɓa ma resistance, me zaka yi? Zaka yi sell. Haka abin yake, mun riga mun san wannan. In baka gane wannan ba, ka duba previous videos namu. So yanzu breakout shine yayin da market ya zo inda market yake, da ya dawo ƙasan nan yanzu, Maimakon ya koma sama, a'a, sai ya fita wannan layin. Da ya fita wannan layin, sai ya ci gaba da tafiya. So wannan ake kira wato breakout. Yayin da market ya yi breaking support naka zuwa ƙasa, kana da bearish breakout. Idan market ya je sama, kana expecting zai gangaro ko? Sai bai gangaro ba, sai breaking wannan resistance naka ya wuce wato sama. Ka samu abin da ake kira bullish breakout. Kun gane me nake cewa ai? So breakout iri biyu ne: akwai bearish, shine yayin da market ya yi breaking ƙasa daga wato support naka. Bullish kuma yayin da market ya yi breaking wato resistance naka, ya ci gaba da wucewa sama. Kun gane me nake cewa yanzu a haka? Bari mu je kuma mu sake fahimtar abin nan. Bari in cire wannan. Yanzu ga mu nan muna da valid support and resistance namu. Haka abin yake. Bari in sake ɗauka part kuma. Muna da valid support and resistance namu. Yanzu abin da za mu yi shine za mu duba, in kana so ka san breakout, yayin da market ya zo nan, me muke expecting? Da ya zo nan, muna expecting zai dawo ƙasa. Yanzu da ya dawo ƙasa, me muke expecting? Zai je sama ko? Sai bai je sama ba, sai ci gaba da zuwa wato ya ci gaba da zuwa wato ƙasa. So wannan mun samu abin da ake kira bearish breakout. Yayin da market ya yi breaking wannan support naka, kana da wato bearish breakout. Kun gane me nake cewa ai? Kana da bearish breakout. So mu ƙaddara kuma, bari mu gani, mu ƙaddara yanzun nan, bari in ɗauki part. So yayin da market ya dawo daga nan wurin, mu ƙaddara daga nan sai ya dawo ya taɓa ma support naka, sai ya koma sama. So da ya koma saman nan, me kake expecting? Zai yi haka ko ya dawo nan? Sai bai haka ba, sai ya wuce sama, wato ya ci gaba da wato tafiya zuwa sama. Ka samu abin da ake kira bullish breakout. In kun fahimci wannan, yayin da market ya yi breaking zuwa sama, kana da support and resistance naka, market na zuwa ma support and resistance, sai ya zo ya yi breaking wato resistance naka, ya ci gaba da zuwa sama, ka samu abin da ake kira breakout. Kun gane ai? Idan kuma ya breaking support naka ne fa, ka samu abin da ake kira bearish breakout. So abin da ya kamata ku sani game da breakout shine yayin da market ya zo yayi ya baka abin da ake kira bullish breakout, me zaka yi? Zaka yi buy ne, zaka yi buy ne. Yayin da kuma ya baka bearish breakout, me zaka yi? Zaka yi sell ne. Kun gane wannan? Yanzu bari mu fahimci abin da kyau. Bari mu sake creating support and resistance namu. Yanzu bari mu ɗauki ko let's just continue with this. Bari in cire wa'annan dai. Yanzu muna da valid support and resistance, muna da valid support and resistance. Na ce muku breakout shine yayin da market ta yi breaking wato support naka ko yi breaking resistance naka. Ga resistance naka, ga support naka. So yanda market ke zuwa support, okay, ya je resistance ya dawo support, ya je resistance ya dawo support, ya je resistance ya dawo support. Me kake expecting zai yi next? Ya je resistance, haka ne? So sai market bai je resistance ba, sai breaking haka. Ka samu abin da ake kira breakout. Yayin da market ya yi breaking nan, ba za ka ce a'a, za ka yi buy ba ne. A'a, ba buy za ka yi a yayin nan ba. Idan aka samu bearish breakout, abin da za ka yi shine za ka yi sell ne. Kun gane ai? Idan kuma misali, sai mu ƙaddara misali yanzu haka abin ya je, bari mu je haka. Yanzu misali mu ƙaddara ya je sama ne, sai aka samu bullish breakout, me za ka yi? Za ka yi buy ne, za ka yi buy, haka ne? Idan kuma aka samu bearish breakout, me za ka yi? Za ka yi sell. Ya duk lokacin da aka samu confirm breakout above your resistance, za ka yi abin da ake kira buy. In aka samu bearish breakout below your support, za ka yi abin da ake kira wato sell. Shine kawai kamata ku sani game da wato breakout. Breakout yana da matuƙar amfani sosai, domin in baka san breakout ba, baka san ya ake gane breakout ba, za ka yi shirme. Saboda yayin da kake bin support resistance, kana buy and sell, buy and sell, sai market ya zo ya fita daga resistance naka, ya fara zuwa sama, kai kuma zaka ce ai ya riga ya kai nan, bari ka yi sell, kana expecting zai dawo ƙasa. So baka san menene breakout ba kenan. Amma yayin da aka samu breakout, ka san cewa wannan an samu breakout, ba zai gangara ƙasa ba, zai ci gaba da zuwa sama. Me zaka yi? Zaka yi abin da ake kira buy a nan wurin. Kun gane ai? Ko kuma yayin da ya zo ƙasa haka, sai kana expecting zai koma sama, sai bai koma sama ba, sai breaking wannan support naka. Wanda bai san concept na breakout ba, me zai yi? Zai yi buy ne, saboda zai yi tunanin ai market ya riga ya kai wurin support nashi, so buy zai ce zai daga nan. So kuma main concept ɗin shine idan market aka samu breakout, in buy ya kamata kai, za ka yi sell ne. In aka samu breakout a nan, ainihi in market ya kai nan, me ya kamata kai? Sell ko? So but in an samu breakout, ba za ka yi sell ba, za ka yi opposite nashi ne, za ka yi abin da ake kira buy. Wannan shine ake kira wato breakout. In kun fahimci wannan da kyau, in kun fahimci wannan da kyau, ya kamata ku san cewa duk lokacin da kake trading support and resistance ko kake trading trend line ko makamancin haka, ya kamata ka lura da breakout. Ya kamata ka lura da menene breakout. Bari mu ɗauki part kuma.
Za mu duba typical example ɗin a chart, amma ina so ku fahimce shi ne kamin mu je a chart ɗin. A part yanzu misali, gashi nan yana zuwa, sai ya dawo nan. Breakout shine kamar yadda ina so ku fahimta ne da kyau, yayin da market maimakon ya ci gaba da tafiya haka, sai ya dawo nan haka, sai ya ci gaba da wato wucewa sama, yana baka lower highs, lower lows, lower highs, lower lows. So yanzu muna da breakout a nan. So yayin da market ya yi breaking nan, me za ka yi? Za ka yi sell. Dama za ka yi targeting, akwai wurin da ya kamata a ce ka yi targeting. Za mu zo mu yi magana game da shi a subsequent video, but yanzu dai ku fahimci menene breakout tukun. Ina fatan mun gane me nake cewa. So breakout, kawai ka kaddara lokacin da kake trading, duk lokacin da market ya fita trend line naka ko support ko resistance naka, in ya je above your resistance, ka samu bullish breakout, zaka yi buy ne. In ya zo below your support kuma ka samu bearish breakout, zaka yi abin da ake kira wato sell ne. Kun gane wannan concept ɗin? Yanzu bari mu duba shi from our chart, from chart namu. Yanzu bari mu gani. Based on this, muna da breakout ko ba mu da breakout? Based on this, muna da breakout ko ba mu da breakout? In muka duba yanzu, muna da breakout a nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, me muka samu a nan? Muna da support, resistance, support yana ta zuwa ko support, resistance, sai ya dawo nan. Da ya dawo nan, me muke expecting? Ya je ina? Resistance ko? To me ya faru bayan ya dawo nan? Me ya faru? Za ku lura cewa ya dawo ƙasa, sai me? Sai ya fita, sai ya ci gaba da zuwa ƙasa. Haka ne? So yayin da market kenan, me ya kamata ka yi? Za ka iya yin sell abinka. Kun gane ai? So ma a sell naka, za mu zo mu san me yasa muka yi targeting nan. Kun gane ai? Za mu zo mu san me yasa muka yi targeting nan, but ina so ku fahimta ga typical example na breakout nan. Kun gane ai? Kun fahimci wannan da kyau yanzu ai? So in kun gane wannan, bari mu sake neman wani breakout kuma. Maybe mu yi amfani da small time frame mu gani ko za mu iya samu. Let's see. So bari mu yi amfani da one day time frame mu gani. Ina so mu samu confirm breakout ne. I think za mu iya samu a nan. Let's see. Based on this, wannan ba sai na sake komawa baya ba, mun riga mun yi bayanan, mun yi wayannan gabaki ɗaya. Yanzu za mu duba mu gani, mu yi drawing trend line namu. Based on this, bari mu mai da shi 4 hours time frame, tunda mun samu from our upper abin nan. Based on this, yanzu ina ne breakout yake a nan wurin? Mu duba mu gani. Based on this, wannan bearish breakout ne still, bearish breakout ne still. Bari in cire wannan for now, bari in cire shi for now. Yanzu in kuka lura, me muke da shi a nan? Breakout shine misali kamar yadda kuka gani, mun samu support, resistance, support, resistance, support, resistance. So yanzu me muke expecting? Mu samu resistance ko? Amma me ya faru? Me kuka ga ya faru? Sai market ya fita nan wurin. Da ya fita nan, in dai ka san yadda ake trading wato breakout, zaka ga cewa a nan wurin me zaka yi? Zaka yi sell ne. So da a ce ka yi sell a wurin, me kake gani? Kun gani? Da a ce ka yi sell daga nan, me zai faru? Ka gani, zaka yi targeting nan, kaga ka cire profit naka nan. How many pips? In ka lura, za ga ka maybe with $10 ka samu $100 ko $150. Kun gane me nake cewa ai? So wannan ne ake kira breakout. Wannan shine breakout. Ina so ku fahimci breakout ne tukun kamin ma ku san ya ake trading breakout din, ko me kamata ku sani game da kamin ku yi trading breakout. Ku san menene breakout din.
Kamar yadda kuke gani, wannan shi
out. Kamar yadda kuke gani, mun samu, gashi, kun gani, gashi yana tafiya haka. So nan yanzu muna expecting ya je sama, amma bai je sama ba. Me ya faru? Daga nan wurin sai ya yi breaking wannan support namu. Yanzu based on this, me muke da shi? Bullish ne ko bearish breakout? Ku bani answer. Based on this, muna da menene? Bullish ko bearish breakout? Na san cewa kun san menene. Muna da bearish breakout saboda ƙasa ne yayi breaking support. Nace muku matuƙar market yayi breaking support namu, mun samu breakout ne, kuma me ya kamata mu yi? Za mu yi sell ne. Haka abun yake. Kun gane wannan concept ɗin yanzu? Yanzu bari mu nemi wani breakout. Yanzu muna ta bin samun bearish breakout ne, bari mu duba ko za mu samu bullish breakout. Bari mu duba mu gani. Bari mu gani, let's see. Ina so ku san ku iya tantance bullish da bearish breakout ɗin ne. Kun ga yanzu dai, based on this, mun san cewa breakout na faruwa ne in three ways. Zai iya faruwa yayin da market ke tafiya haka, Sai market ya fita kawai ko kuma ya je ta ƙasa. In ya je ta ƙasa, za ka yi sell; in ya je ta sama, za ka yi buy. Wannan shine breakout. Kun gane ai? Ko kuma a'a, market na zuwa sama, yana zuwa sama haka, sai a samu breakout ya dawo ta ƙasa. Mun samu bearish breakout, zai riƙa zuwa ƙasa kenan. So za ka yi sell daga nan, ka yi targeting maybe nan ko kuma nan. Za mu zo mu san yadda za ku yi targeting, kar ku damu. Ko misali na wannan na yayin da market ke zuwa sama, gashi nan kamar yadda kuke gani, muna ta samu higher highs, higher lows, sai market ya yi me? Sai breaking. Yanzu daga nan ya kamata a ce, in dai ka san concept na breakout, daga nan ya kamata ka yi sell. Kaga in ka yi sell a nan, za ka cire profit naka nan. Kun gane ai? Wannan shine typical example. Sai next one din shine yayin da market ke zuwa ƙasa, sai a samu breakout ya je sama ko makamancin haka. Yanzu bari mu nema yayin da breakout muka za a samu breakout ya je sama. Amma kamin nan, bari mu ɗauki breakout na consolidation. Wannan ne typical example na breakout idan market na consolidating. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun dai san wannan support and resistance ne, haka ne? Kuma market na consolidating ne, market na consolidating ne. So yanzu based on this, za mu ga mene ina breakout ɗin yake. Bari mu mai da shi 1 hour time frame, 1 hour time frame, so da mu ga abin da kyau. So bari mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga support and resistance ai yayin da market ke consolidating, me market ke yi a nan? Yana ta wasa wuri ɗaya ne, bai je sama bai je ƙasa ba, sai aka samu mai breakout a nan. To yayin da aka samu breakout a nan, me ya kamata ka yi? Za ka yi buy ne daga nan. In ka yi buy, da ce ka yi buy daga nan, kun ga inda market ya je sama. Shi yasa ya kamata ka koya yanda za ka iya wato gane breakout da kyau. Kar ku damu, wannan kawai ina so ku fahimci breakout ɗin ne. Ba mu riga ma mun shiga ma yanda ake gane breakout ba. Wannan dai ka fahimci menene breakout. Kun gane ai? Ka fahimci menene wato breakout. So misalin breakout idan market na consolidating kenan. Kamar yadda kuke gani, yayin da market ya zo sama, sai fara consolidating, sai fara consolidating. Yayin da yake consolidating, da market yake nan, me kake expecting? Ai nan zai dawo ko, tunda consolidation yake. Amma me zai faru? Sai breaking resistance namu. Da ya breaking resistance, me za ka yi? Za ka yi buy. Kun ga da ce ka yi buy daga nan, in ka san concept na breakout ne, sai ka yi buy daga nan wurin, me zai faru? Kun gani inda market ɗin ya je sama kawai yake ta zuwa. Kun gane ai? Kun fahimci wannan ai? So yanzu bari mu duba wato breakout shi kuma na downtrend. Bari mu gani ko za mu iya samu a nan. Let's see. Bari mu gani, bari mu yi drawing trend line namu a nan wurin haka. Bari mu yi drawing mu gani. Let's see if this will work. Yawwa, ga trend line namu a nan wurin. Based on this, me ke faruwa? Mun samu trend line namu, support, resistance, ko yana ta wasa na. Me zai faru next? Me ya faru? Breakout zuwa sama, haka ne? Da market ya yi breaking zuwa sama, me ya faru? Kun gani ya ci gaba da zuwa wato sama ne. Kun gane me nake cewa ai? So wannan shine typical example na abin da ake kira wato breakout. Yanzu based on this, na san mun gane menene breakout. Na ce muku breakout, yayin da maybe kana trading support and resistance naka, sai market yayi breaking support naka, za ka yi sell. In kuma yi breaking resistance naka, za ka yi buy. Kar ku damu, wannan kawai ku san breakout ɗin ne. Za mu yi bayani game da yanda za ka gane shi da yanda ya kamata ce ka san cewa ainihi shi ne, ko kuma yanda za ka yi trading nashi. But now ku fahimci menene breakout. In mun gane menene breakout, za mu je zuwa ga next abun nan step ɗin. Kun fahimci me nake cewa ai? So based on this, na san mun gane wannan cewa yanzu ga breakout nan, sai market ya je sama. Kamar yadda na gaya muku, in yayi breaking resistance, me za ka yi? Za ka yi buy ne. Kuma kamar yadda kuka gani, da ka yi buy a nan, da ka samu profit. Sai kuma muka duba nan yanzu, muka duba wurin nan yanzu, based on this, yayin da market ke zuwa ƙasa fa, yayin da market ya yi breaking zuwa ƙasa, me ya faru? Kamar yadda kuke gani, da ya breaking nan fa, ƙasa ya je. Da ya breaking support, sai ya je ƙasa. Kun fahimci wannan da kyau ai? So wannan ne ake kira wato breakout. Ina fatan kun gane me nake cewa. So wanda bai fahimta ba, ya ƙara bibiyan bidiyon. Akwai WhatsApp group, za ku iya dropping question a wurin. Akwai wanda za su fahimta kuma za su yi answering ko da ni bana online. Kun gane me nake? So kawai in summary, in ka ji an ce breakout, shine yayin da wato market yayi breaking either support naka ko kuma resistance naka, ko yayi breaking trend line naka. Wannan shine trend line haka. Yayi breaking trend line naka, ko kuma a yayi breaking channel naka ko makamancin haka. Kun gane ai? So kuma na ce muku breakout iri uku ne, sorry, iri biyu ne. Akwai bearish breakout.
Bearish breakout shine yayin da market yayi breaking support naka, kuma in yayi breaking support naka, za ka yi sell ne. Bullish breakout, yayin da market yayi breaking resistance naka, in yayi breaking resistance naka, za ka yi buy ne. Kun gane ai? Kuma shi breakout na iya faruwa either idan market na consolidating, wato market na zuwa sideways kenan, ko idan market na zuwa sama, ko idan market na zuwa ƙasa, gabaki ɗaya za a iya samun breakout. Sai na baku misali da yayin da market ke zuwa wato sama, kamar misalin wannan yanzu da kuke gani, market sama yake zuwa ai. Mun riga mun koyi yadda ake gane cewa market na zuwa sama ko yana zuwa ƙasa ne. Kun dai gane ai, market na zuwa sama ne, kun gane ai. So sai aka samu me? Da market ke zuwa sama, me aka samu? Kun gani, sai aka samu breakout a nan. Muna expecting market ya je ina? Resistance namu bai je ba, sai aka samu breakout a nan, sai je ƙasa. So da aka samu breakout a nan, in ka gane concept na breakout, da ka yi sell a nan, ba za ka ce za ka yi buy ba. Kun gane ai? So kamar yadda kuke gani, da a ce ka yi sell, me zai faru? Daga nan wurin ka yi sell, za ka cire profit naka nan. Me yasa ka cire profit naka nan? Za mu zo mu kai inda za ku gane me yasa na ce za a cire profit a wurin. So don kun lura nan, za ku ga cewa, bari mu gani, in kun lura daga nan wurin, but kan ma mu shiga wurin nan, za mu zo mu kai kan shi in Allah ya yarda. So yayin da market ke zuwa sama kenan. Yayin da market kuma ke zuwa ƙasa, sai na baku misali da wannan. Kun gani, yayin da market ke zuwa ƙasa, sai na baku misali da wannan. Gashi nan market na zuwa mana support resistance, wato yana taɓa trend line namu. Me zai faru next? Sai aka samu breakout a nan. Da aka samu breakout a nan, me ya kamata ka yi? Na ce muku aka samu breakout a resistance, me za ka yi? Za ka yi buy. Kun gani, da ka yi buy ne, me zai faru? Kaga za ka yi making huge profit from nan, maybe ka yi targeting nan ko makamancin haka. Kun gane ai? So sai kuma na gaba, idan market na consolidating, gashi nan yayin da market ke zuwa support and resistance consolidating, me zai faru? Kun ga ga breakout, sai market ya je sama. Da ce ka yi buy ne yayin da market ya yi breaking daga nan, me zai faru? Kun gani, da yanzu kai ma ka yi making wato profit. So wannan shine ake kira wato break out. So a next video za mu yi magana game da abin da ake kira fake out. Akwai breakout, akwai fake out. Kuma in ka iya gane breakout, shine za ka iya bambance fake out. Shi yasa na fara da breakout. Shi breakout ana trading nashi, shi kuma fake out ba a trading nashi, ana gudun shi ne ma. Ko ya zan sa Hausan ne? Ana so a yi escaping ma fake out ne. So za mu yi magana game da fake out a next video. Assalamu.